Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada tun kafin zuwan mu duniya har izuwa yanzu. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda kuka ji cewa Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya fito yana magana akan wannan kashe-kashe da Isra'ila take yi na ba tsoho ba babba ba yaro. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda ya ƙara da cewa in dai ba haɗin baki ake a wannan yaƙi da ake gudanarwa ba, ya kamata a ce Isra'ila ta tsaida wannan martanin wuta da take kaiwa ƙasashen Falasɗina. Emmanuel Macron ɗin ya ƙara da cewa babu wata hujjar ƙasashe waɗannan jarirai da mata da kuma tsofaffi, don haka muna ƙara Isra'ila ta tsagaita wuta domin tana kisa ne ba babba ba yaro. Kuma a ƙa'idar kundin tsarin mulki na duniya ba a kashe babba, ba a kashe yara, inda yake cewa ita kuma ba ta duba wannan. Ya kamata ko yaƙi za a yi a dinga yi shi da ilimi. Kuma tun da har kuka tabbatar ba ku da gaskiya, bai kamata a ce kun fito kun ci gaba da wannan yaƙi ba. To gaskiya ya kamata a tsagaita wuta. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin ta sauran bakin mutane, inda mutane suke cewa to gaskiya in dai ba yaƙin duniya na uku ko na biyu ake so a ƙara yi a ƙasashen duniya ba, ya kamata a ce Isra'ila ta tsagaita wuta ga wannan yaƙi, domin ita ma Isra'ila akwai masu goya mata baya, kuma duk da dai ita ce ba ta da gaskiya, kuma inda take kai wa harin su ma suna da magoya baya. To idan kowa ya ce zai sa hannu a wannan yaƙi da ake gudanarwa, za a tashi rundunoni da yawa kuma za a tashi ana yaƙin ƙasa da ƙasa ne. Mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun fitattun labarai da zarar mun ɗora.